Mutta Jalingo ke kawo muku labarai, labaran novel domin ku nishaɗantu. Ku danna subscribe yanzu domin ku kasance cikin masu samun sabbin labarai masu ɗaukar hankali a kullum.
Da sunan Allah mai rahama mai jinƙai, littafin A Babban Gida kashi na 9. Duk abin da yake faruwa a kan idon amaryar kawu, jira kawai take mai gidan ya dawo ta zuba mishi ya sha. Ana yin sallah sai ga Badi'a da basket ɗin abinci. Mama ta amsa ta yi godiya, sannan ta bata wancan na ranan because it is already washed. Badi'a na shirin fita ta ji an riƙe kafaɗarta. A tsorace ta ɗago don ganin waye. Murmushi mai ɗauke da ma'anoni take zuba mata. ‘Yan mata, na ce waye yake aiko ki ki kawo abinci? Tun daga nan ta harbo matar. Kenan wannan ce antin Zara? Tab, lalle akwai matsala, dole na sanar da Ammi. Jin bata bata amsa ba yasa ta ƙara maimaita mata. ‘Yan mata, waye yake aiko ki kawo abinci? Ni ma ban sani ba, sake ni na tafi gida kada a neme ni. Kenan ba aiko ki ake yi ba? Eh, ni nake kawowa da kaina, sake ni. Babu yadda Saudatu ta iya ta saki Badi'a, a tsorace ta isa gida. Ammi! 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 Kai Badi'a, irin wannan kira haka ba ƙaƙƙautawa? Ta faɗa yayin da take fitowa daga bedroom ɗinta. Ammi, wallahi amaryar gidan su Zara abun tsoro ce. Ammi, har tsayar da ni ta yi tana tambaya ta, wai waye ke aiko ni na kawo abinci? Subhanallah, sai kika ce mata me? Cewa ne ni nake aiko kaina mana. Yawwa, good girl, you are very clever daughter. Allah ya yi miki albarka. Amin, amin, amina. Kawu bai shigo gida ba sai wajajen 11 na dare. Yana shigowa kuwa ya fara washe baki yana nufar ɗakin amaryar shi. Lokacin ta yi shirinta na zuba kwalliya, tamkar za ta fita yawon bariki. Da sauri kawu ya nufi inda take, peck ta yi mishi haɗi da hugging nashi. Sannu da dawowa mai gida na, cike da ɗoki ya ce, sannu amaryata abar ƙaunata. Ɗan sake shi ta yi. Oya, mu je ka yi wanka kaji? Ba musu kawu ya biyo ta suka fito da yake toilet ɗinsu a waje yake. Cike da ƙwarewa a harkar bariki ta kama hannun shi, ta raka shi. Bayan ya yi wanka suka dawo tare da taya shi sanya kaya. Abincin da roba ta aiko musu da yamma ta zuba mishi. Bayan ya ci ya yi hani'a, tukun ya ɗago yana kallon amaryar. Ko wannan matar ko ta dawo? Cike da halin ko in kula ta ce, wace mata kenan? Ina nufin wannan banzar mai ɗakin can. Ita kuwa jin ya ambaci matar shi da banza, farin ciki ya mamaye zuciyarta. Cike da murnar samun nasara a lamarin ɗin, ta ce, eh to, wata jemammiyar mata da yarinya dai sun shigo, lokacin ƙawata Asabe tana nan, ai ka san ta. Cike da ƙaguwa ya ce, eh, na san Asabe ƙawarki. To matar tana shigowa ita da yarinyar ta suka yo kanmu, suna tambayar wace ce daga cikinmu amarya. Da Asabe ta nuna musu ni, sai suka kwashe da dariya. Duk fushi da rashin mutunci irin namu, kasa mata magana na yi, ina jin ta riga da ta asirce ni ne. Ta faɗa tana sakin kukan munafurci, shi kuma sai lallaɓa ta yake kamar wata uwarsa. Yi haƙuri amaryata, ki faɗa min me ke faruwa mana. Tabbas duk wanda ya taɓa min ke zai ga fushina. Ɗan guntun hawayenta ta goge ta ci gaba da fuskantar shi. Kawai matar sai ta rufe mu da zagi, a nan ta kora Asabe sannan ta juyo kaina. Yarinyar da suka shigo tare ita ma ta ɗaura kan yadda matar ta tsaya, sai zagina suke wai ni karuwa ce, abun babu daɗi. Ta ci gaba da kukan munafurcinta. Shi ne na ba su haƙuri, da ƙyar suka haƙura, kuma sun ce idan na faɗa maka sai ta min shegen duka. Daga haka ta juya ta nufi ɗakin gefen can na ga ta buɗe, sai a lokacin na gane ita ce matarka da kuma ‘yarka. Ran kawu idan ya yi dubu to duk ya ɓaci, a fusace ya fita daga ɗakin amarya, yayin da ta daka tsalle saboda murnar cin nasara. Yana isa ko sallama bai yi ba ya fara buga ƙofar ɗakin. Shaye da mamaki mama ta buɗe. Ba ta yi aune ba kawai ta ji saukar mari a fuskarta. Ba ta tsaya ba kawai ita ma ta rama. Mamaki ne ya kama kawu. Wai yau shi Madina ta mara don ya mare ta? Gaskiya akwai matsala. A kasalance ya koma ɗakin amarya yana huci. Mai gida, ba dukanka ta yi ba ko?
Ba na so ko kaɗan ka ji haushi na. Murmushin yaƙi ya yi. Shi kenan matata, dama wonin na kashe mata. Yawwa mai gida, amma gobe ya kamata a ce an raba mana girki da kuma kwana ko? Shaye da mamaki yake kallonta kafin ya ce, ai ni kam kullum ina nan. Me zan yi da waccar matar kuma? A'a mai gida, ba za a yi haka ba, za ta ga kamar ina zaluntar ta ne. Nan kuwa cikin ranta daɗi take ji. A'a, mu bar zancen nan, ni a nan zan ke kwana. Shi kenan tun da ka ce haka. Ta ɗan yi shiru sannan ta ci gaba. Sai batun girki, ai yanzu tun da ta dawo sai a raba. Ke dai zan ke baki ki girka, ita dama can ita take ciyar da kanta da ɗiyarta. Daga haka ya miƙe zuwa gado, su ba sabon ba kawo an samu gadon banza, ita kuwa amarya farin ciki ne fal ranta. Mama kuwa tun da ta rama marin da kawu ya yi mata, ta fara jin wani sanyi a ranta. Kullin da take yawan ji a ƙirjinta sai ta ji kamar ya ragu. Ɗaki ta koma ta yi alwala, sannan ta fara jera nafilfilu, daga nan bacci ya ɗauke ta. Washe gari da wuri suka tashi. Zara ta shirya cikin yunifom ɗinta, sannan ta zauna jiran Badi'a. Ba a jima ba ta shigo hannunta ɗauke da basket. Mama, ina kwana? Lafiya ƙalau Badi'a, ya su Ammi? Suna lafiya. Ga breakfast ɗin ji Ammi. Zara, ki samu ki shirya kafin Abba ya gama breakfast. To Allah ya amfana, ki gaishe da Ammi. To, sannan ta juya zuwa gida. Chips ta zuba a plate ta fara ci, tana gamawa ta yi brush ta fito. Sai da ta shiga ta gaida Ammi suka fito ita da Badi'a don jiran Abba. Abba na fitowa suka gaida shi, sannan suka tafi sai sukul. Rayuwar sukul tana yi wa Zara daɗi a halin yanzu, don kuwa cikin sati da 'yan kwanaki ta fara gane darasi sosai. Uncle Hashim na yin iyakar iyawar shi wajen ganin Zara tana koyon abubuwa. Alhamdulillah, da yake ƙwaƙwalwarta na ja tuni ta yi nisa. Ga kuma Badi'a ita ma ba a barta a baya ba wurin taimaka mata. Yau suna da English. Uncle Hashim ya shigo ya yi delivering class ɗin shi kuma kowa ya gane daidai gwargwado. Bayan ya fita aka yi sauran three classes ɗin, daga nan aka tashe su. Kamar kullum, yau ma Abba ne ya zo ɗaukar su, suka gaida shi. Bayan sun isa gida kowa ta wuce gidansu. Zara na shiga ta ci karo da amaryar kawu na girki. Ɗauke kanta ta yi, don ita ba mai shiga abun da ba a sanya ta ba ne. Kamar daga sama ta ji muryar matar. ‘Yata, babu gaisuwa ne? Harara Zara ta cilla mata tare da nufar hanyar ɗakin mama. Murmushin mugunta amaryar kawu ta yi, sannan ta ci gaba da girkinta. Wanka ta yi sannan ta ɗauko yunifom ɗinta na Islamiyya ta zura. Mama na fitowa daga bayi daidai isowar Badi'a da abinci, ita ma cikin shirinta na Islamiyya. Sannu mama ta yi mata ta amshi abincin. Zara na gama ci ta ɗauki jakarta ta fice. Da yake Islamiyyar ba wani nisa sosai daga gidansu, yasa suka taka da ƙafa. An samu sauyi sosai don yanzu Zara tana mai da hankalinta ga karatunta na Islamiyya, kuma hadda sosai take bayarwa. Bayan sun dawo daga Islamiyya wanka ta yi, ta sauya kaya sannan ta yi wanka. Tana gamawa ta fice zuwa kasuwa wurin mama, sai bayan magariba suka dawo. A daren suka wanke kayayyakin amfaninsu kafin su yi dinner da aka aiko daga gidan Ammi. Haka rayuwa ta ci gaba a gidan kawu, babu abin da ya taɓa haɗa Baba Amarya da mama har suka shafe watanni 3 a gidan. Sai dai a ɓangaren Baba Amarya kullum akwai abin da take ƙunsawa, kuma har yanzu kawu baya ciyar da mama da Zara. A irin wannan lokacin ne su Zara suka fara exams. Alhamdulillah an gama kuma sakamako ya yi kyau. Badi'a Kabir Umar ita ce first, sai Umar Yusuf, sai kuma Zara Abdulkarim Kuru. Farin ciki kamar su yi yaya, Abba ya yi musu kyauta ta musamman, kuma lokacin hutu Badi'a da Zara suka tafi Jos gidan yayar Ammi. Hajiya Barira yayar Ammi ce, uwarsu ɗaya ubansu ɗaya, tana da yara huɗu: yaya Affan, Anti Fadila, Anti Aisha, sai ƙaramar su Kadi. Sun samu tarba ta musamman daga wurin Hajiya da kuma yaranta. Yaya Affan baya nan, yana Cyprus, a can yake karatu. Anti Fadila da Anti Aisha su kuma sun gama sakandare, sun fara karatu a ATBU, amma an saka auren su tare. Kadi kuwa sa'ar su ce, yarinya mai ɗan karen kinibibi da rashin ji. Rayuwarsu a Jos ta yi musu daɗi, sai da suka shafe sati 2 suka dawo Bauchi. Abun mamaki duk budirin nan kawu bai san Zara bata nan ba. Abinci kuwa kullum sai Ammi ta shigo da kanta ta kawo. Baba Amarya abun na ci mata tuwo a ƙwarya, saboda haka tun da kawu ya dawo take mishi kuka wai ita ta gaji.
Ni kam na gaji, zan bar gidan nan don har ga Allah ba zan iya rayuwa cikinsa ba.
To jama'ar Mutta Jalingo, a nan ne za mu dakata da wannan kashi. Kada ku manta ku danna subscribe, ku ba mu like, ku kuma raba ga abokanku domin su ma su ji. Hakan yana matuƙar ƙara min ƙwarin gwiwa sosai. Ku bar mana ra'ayinku a comment section domin mu ji me kuke tunani. Sai mun haɗu a kashi na gaba, insha Allahu. Har kullum naku ne Mutta Jalingo.